Uwanin ƙauye kashi na 16. Mina ta ce, "Haka ne Hanan, Allah dai ya bar ƙauna." Na amsa da amin. Haka muka ci gaba da hirarrakinmu har lokacin lecture ya yi muka yi, da muka gama ya Hussein ya zo ya ɗauke ni muka tafi gida. Bayan na gama komai har da girki, na jera komai a dining, na je na yi wanka sosai, na yi kyau cikin wata doguwar riga ta atamfa, na yi kwalliya ta simple sosai, na yi kyau. Falo na dawo bayan na idar da sallah, shi ma yana falo, gaishe sa na yi, ya wani amsa cikin ciki. Na ce, "Abinci na jiranka." Bai kalle ni ba, balle ya bani amsa. Kama hannunsa ne cikin shagwaɓa, "Kai ya Hussein, wai me yasa kake min haka ne? Ni fa matarka ce." Da sauri ya kalle ni, sai kuma ya fincike hannunsa, ƙanƙame sa na yi don na tsorata, tare muka saki ajiyar zuciya. Ke har kin kai mace ne da kike faɗin ni mijinki ne? Amma bari na gwada na gani. Nan ya fara. Sosai na gigita sa, ya rasa wace duniyar yake, ganin fa da gaske yake. Nan ya fara kuka, ina roƙonsa ya bar ni, amma ina, wanda ya nisa baya jin kira. Sam hankalinsa ya fita, ya manta uwanin tamu, karon farko ne yanzu, amma da ƙarfinsa ya shige ta. Aikin gama ya gama tunda uwani ta saka ƙara ta sume saboda azaba. Toilet ya faɗa da sauri ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya fito. Kinkimar ta yayi ya saka ta a cikin ruwan zafin. Ƙara ta saki tare da ƙanƙame shi tana kuka. "Sorry," ya faɗa cikin sanyin murya. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tana kuka. Wiwi duk fa ya biya ruɗe. Ya sake zaunar da ni, a hankali ruwan ke shiga ta, tun ina jin zafi har na fara jin daɗin sa. Zubar da ruwan ya sake yi ya tara wani, sai da ya haka sau huɗu sannan ya yi min wanka. "Kin iya na tsarki ko na miki?" Harara na banka masa cikin hawaye, na turo baki na ce, "Ban so." Abin mamaki, abin dariya ya ta yi, "Sorry my one." Da sauri na kalle sa, ɗaga min gira ya yi. Shi ma wanka ya yi sannan ya fita, ɗaga min hannu ya ce, "Babe, sai kin fito." Ɗan murmushi na yi sannan na sake gasa jikina sosai, na yi wankan tsarki na fito, kuka kawai nake domin a hankali nake tafiya. Da na yi ɗaya biyu sai na huta, na saki gigitaccen kuka, na zube a ƙofar toilet ɗin. Da gudu ya shigo, ɗaga ni yayi ya ce, "Lafiya my honey?" Kuka na sake saki cikin shagwaɓa na ce, "Ni na kasa tafiya." Da sauri ya ɗaga ni yana cewa, "Sorry honey." Dadduma ya shimfiɗa min na yi sallar la'asar da ake kira a gurin, wahalallen bacci ya kwashe ni. Ƙura min ido ya cikin tsantsar burgewa, wani irin ƙauna ta ya ji yana fusgarsa tare da ratsa jini da tsokar jikinsa. Manna min kiss a goshi ya furta, "I love you sweetie. Ina matuƙar ƙaunar ki Hannatu." Kinkima ta yayi kan gadon ya tofa min addu'a sannan ya fita yana waiwaye na. Kinkima ta yi sai kan gadonsa da ya canza zani ya wanke wancan. Addu'a ya tofa min sannan ya fita yana waiwaye na. Masallaci ya je, bayan ya dawo gadon ya hau tare da jawo jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Sosai ya matse nan take barci mai daɗi ya kwashe ni. Sai wajen 6 na yamma muka tashi, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ni. Jikina har rawa yake yi kawai. Kuka kawai nake masa, duk na bi na rikita shi. Tea ya haɗa min na ƙi sha, da ƙyar ya lallaɓa ni na sha rabi. Ya ɓallo min magani, abin da na tsana shan magani. Kuka na saka masa ina buga ƙafa tare da yarfa hannu. Ni ban son magani. Rungume ni ya jikinsa ya ce, "Please my sweet, ki sha sai zai rage miki zafin jikinki." Na ce, "Ni ban so." Nan fa ya yi ta rarrashi na har na yarda na sha ina ɓata rai. Abinci ya ɗauko min, lafewa na jikinsa na ce, "Ni na ƙoshi ya Hussein." Na ƙarashe maganar ina turo baki gaba. "Sorry, a hankali zan baki." Dan ya dinga bani a baki har na ɗan ci, ba laifi shi ma ya ci. Jin ana kiran magrib, alwala ya kinkime ni ya mun ya dawo da ni kan sallaya, shi ma ya wuce masallaci. Bayan na idar na yi addu'o'i, ina tagumi na ina mamakin ya Hussein, abin da ya shiga tsakaninmu da shi. Na yarda yake lallaɓa ni, na ja numfashi. Namiji sai dai a bar sa, amma ba shi da kunya. Da ƙyar na dawo bakin gadon na zauna don ni kaɗai na san yadda nake jin ƙasana.
Bayan isha'i ya dawo hannunsa ɗauke da wata babbar leda, gabana ya ajiye kayan marmari ne su ayaba, kankana, abarba, apple da lemu, sai kaza banƙararriya sai ƙyalli take. Kusa da ni ya zauna yana min kallon ƙasa-ƙasa. Ya aka yi ne har yanzu baki shiga ɗakin ki kin ɗauko kaya ba ne? Ƙasa na yi da kaina don wata muguwar kunyarsa na ji. Na ji ina ji. Murmushi ya yi mai sanyi ya ce, "Hanan." Da sauri na ɗago ina kallonsa jin ya ambaci sunana cikin wata irin murya. Ganin ni yake kallo ya sa na sadda kaina ƙasa. Riƙo hannaye na yana murzawa ya ce, "Ina son ki Hanan. Please ni ma ki so ni ko da rabin son da nake miki ne." Maganarsa ta sa na ɗago kaina, zuba wa juna ido muka yi na wani lokaci. Sauke kaina na yi tare da sakin ajiyar zuciya. Ɗago fuskata ya yi abin mamaki, hawaye ne kwance kan kyakkyawar fuskarsa. Cikin raunin murya ya ce, "Kar ki ce ba ki so na Hanan, ni ma ban san yadda aka yi ba, kawai na tsinci kaina da ƙaunar ki, na san za ki zargin ko don abin da ya shiga tsakaninmu da ke ne, no, wallahi tun kafin haka nake jin ki a zuciyata, tun ke zan iya ce miki tun da kika dawo gidanmu." Da sauri na kalle sa cikin al'ajabi, gyaɗa kai ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi. "Haka ne, ke kaɗai ce macen da ta iya kallo na ta faɗa min duk maganar da ta fito bakinta. Ke kaɗai ce idan kina magana nakan tuno ki a zuciyata. Duk abin da kike a wancan lokacin kina burge ni. Lokacin da Daddy ya haɗa aurenmu na yi farin ciki, ko ba komai na san ina kallon shirmenki yana saka ni cikin nishaɗi. Wallahi kin ji na rantse miki. Tun wancan lokacin ina ƙaunar ki, ban ƙara tabbatarwa ba sai da na aure ki." Wannan abu da al'ajabi da ruɗu yake, ban san lokacin da na ce, "To amma kana so na, me yasa kake nuna min tsana da kyara?" Jawo ni ya jikinsa ya rungume yana shinshinar wuyana. "Ban san me yasa nake hakan ba, kawai dai ni ban son ki raina ni ne. Ganin yadda kowa ke girmama ni amma ban da ke." Dariya na yi na ce. Dariya na yi, "Hmm." Kallon ido ya yi ya ƙura min, a hankali na lumshe ido na ce, ya ce, "Kin san abin da ya fi sa ni dariya idan kika faɗa min?" Buɗe idanuwana na ina kallonsa, sake rungume ni ya yi ya tura fuskarsa ta wuyana ya ce, "Ya Usar, ai ban san lokacin da na sake dariya ba." Shi ma taya ni ya yi ya ce, "Kin san wani abu?" Girgiza kai na yi, ya ce, "A duk lokacin da kika ce min Usar, idan na koma ɗaki dariya nake kamar cikina zai fashe." Na ce, "Kai ya Usar, ban fa iya ba ne lokacin." Gaba ɗaya muka saka dariya. To zamanmu da ya Usaid ba laifi. Yana tafiya yadda ake so sosai, yake nuna min so da gata. Ganin abin sai wanda ya gani, ni ma ina nuna masa gata da kulawa. Tunda wannan abu ya faru bai sake nema na ba, duk da ba ƙaramin ɗaga masa hankali nake ba. Ganin wahalar da na sha yake tausaya min, ni kuwa ko a jikina. Shiga nake wacce raina ke so, jikinsa kuwa yanzu ya dawo gurin zamana ido biyu ko barci, ko da abinci a jikinsa nake ci. Sosai yake dauriya don shi irin mutanen nan ne masu ƙarfin sha'awa. Shiri na ne cikin wani mini skirt da t-shirt wacce ta kama ni sosai. Yawanci in dai ina gida wannan shigar ta zame min jiki. Na shafa jikina da turaruka masu daɗin ƙamshi. Zaune na iske sa a falo yana waya, amma yana gani na yi wa wanda suke wayar sallama. Jikinsa na faɗa, ƙanƙame ni yana shinshina ta ya ce, "Hanan, kin yi kyau." Murmushi na saki na ce, "Ka fi ni kyau ya Usaid." Ya ce, "Yauwa, yau zan baki amsar ki Hanan, ko rabin ki ban kai a kyau ba, ke fa ta daban ce, tamkar tauraruwa mai haske kike. Ko a cikin mata sai an yi bincike za a samu kamar ki, ke ni fa gani nake babu kamar ki." Saman faffaɗan ƙirjinsa na faɗa fuskata ina na ɗaura fuskata ina shafa kwantaccen gashin ƙirjinsa na ce, "Ya Usaid, na fi kowace mace dacen miji. Idan ni tauraruwa ce, to kai ne wata mai haske da ke haska ni." Wani irin cafka ya kai bakina yana aika min kissing, sai da ya yi yadda yake so sannan ya kalle ni da rikitattun idanuwansa ya ce, "Ina son ki Hanan." Shiru na yi kaina ƙasa. Ya ɗago fuskata yana lasar leɓena ya ce, "Ina son ki, so mai yawa." Miƙewa na yi tare da jan hannunsa na ce, "Ka zo mu ci abinci." Bai ce komai ba ya miƙe.
Daga ni. Ɗaga ni ya yi, bai aje ko ina ba sai a kan dining. Bayan mun gama, zaune muke muna kallo, ina liƙe a jikinsa ya ce, "Ni fa barci nake ji. Ko 9 ba ta yi ba fa." Kinkima ta yi ya goya ni ya kashe duk kayan wutan sannan muka nufi sama. Hidimar bikin Mina ta sako ni gaba, don tun ana sauran sati muke hidindimu don Mina ba sauƙi sosai ta tsara bikin, shagulgula za a sha ba na wasa ba. Hakan ya sa yanzu Ya Usaid bai wani samun kulawa ta gurina, don ko girki ban yi, idan na fita tun safe sai dare zai ɗauko ni. Da yake muna hutun makaranta, yau sauran kwana 2 bikin Mina. Zaune na iske Ya Usaid a ɗakinsa ya yi shiru kamar mai tunani. Idanuwansa a lumshe, jikinsa na faɗa, buɗe idanuwansa yayi da suka canza launi. Ni ban ma lura ba na ce, "Ya Usaid, idan ka kai ni gidan su Mina yau, sai bayan biki zan dawo. Na gaji da zurga-zurgar nan." Shiru ya yi bai ce komai ba, hakan ya sa na ɗago kai, ganin idanuwansa na yi jawur. Subhanallah, Ya Usaid, me ya faru? A hankali ya ce, "Hanan, so kike ki kashe ni ko?" Na kashe ka kuma? Wallahi ko kiyashi ban iya kashewa bare mutum. Juya min baya yayi, da sauri na koma ta gabansa na ce, "Ni dai ka zo ka kai ni idan barci za ka yi." Kallo na ya ce, "Hanan, ke har yanzu yarinya ce." Yarinya? Ni wallahi babba ce ba yarinya ba. Na faɗa cike da shagwaɓa tare da miƙewa cikin jikinsa ina murmusarsa. Da kyau ya riƙe ni ya ce, "Yauwa, to bari na gyara. To bari na ƙara gwada ki tunda ke babba ce." Da na gane inda ya dosa, da sauri na yi niyyar miƙewa, ya yi saurin cafko ni ya ce, "Yarinya, ai kin kawo kanki." To ranar ban ji wani zafi sosai ba, amma duk da haka na ji jiki. Zuwa gidan su Mina ya sha ruwa, ana gobe biki ma na yi na yi ya kai ni. Sai ranar ɗaurin auren ya kai ni da yamma. Duk na bi na cika saboda haushi. Na san Mina laifina za ta gani. Bayan na sauka ya ce, "Yauwa Honey, zuwa 6 ki shirya zan dawo." Harara na ɓalla masa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin ci gaban labarin. Idan wannan ne farkon zuwa, don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi liking, ku yi share. Mun gode, mu kasance lafiya.